Salamu alaikum jama'a masu bibiyan mu, barka ku da haka. Ƙasar Nijar ta dakatar da wasu shafukan watsa labarai guda tara ranar Juma'a da ta gabata.
Gwamnatin soja ta Jamhuriyar Nijar ta dakatar da kafafen yaɗa labarai guda tara mallakin ƙasar Faransa. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta sanar da dakatar da ayyukan kafafen yaɗa labarai guda tara na ƙasar Faransa a ranar Juma'a da ta gabata. Ma'aikatar sadarwa ta Nijar ta fitar da sanarwa inda ta ce wannan mataki ya zama wajibi saboda bincike ya nuna cewa kafafen na aikata ayyukan da ke barazana ga tsaron ƙasa da kuma haɗa fitina tsakanin al'ummar ƙasar Nijar. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun saɓani mai tsanani tsakanin Nijar da Faransa tun bayan juyin mulkin soja na watan Yuni shekara ta 2023. Shugaba Tchiani ya sha yin zarge-zarge ga gwamnatin Faransa. A jawabin da ya yi a baya ya zargi Faransa da bayar da makamai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ciki har da ƙungiyar Boko Haram da ISWAP, domin addaban yankin Sahel. Har ila yau zargin Faransa da kwashe arzikin ƙasar Nijar, musamman uranium da zinariya, tsawon shekaru da dama ba tare da al'ummar Nijar sun ci moriyar arzikin ba. Lamarin Nijar ba sabon abu ba ne a yankin Sahel. A shekara ta 2022 gwamnatin soja ta ƙasar Mali ta dakatar da gidan rediyo na talabijin na France guda biyu, wato RFI da France 24, bisa zargin yaɗa labaran da ba su dace a faɗin ƙasar ba. Zuwa lokacin da muke kawo muku wannan rahoto, gwamnatin Faransa bata fitar da wata sanarwa ba a hukumance dangane da wannan matakin da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ɗauka. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan dakatarwar da za ta ƙara taɓarɓarar da alaƙa tsakanin Nijar da Faransa, kuma alama ce da ke nuna yadda ƙasashen ƙungiyar AES ke ƙoƙarin rage tasirin ƙasashen Turai a yankin Sahel. Don haka muna sauraron ra'ayoyinku a ƙasan wannan rahoto namu. Shin wannan matakin da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ɗauka ta yi daidai, ko kuma yana da kyau a ɗan tsaya a ɗan saurara cikin lamarin?